Khalil, babi na 18. Bismillahirrahmanirrahim.
Umma ta yi murmushi ta sauke numfashi tana kankama hannun Hidayan, sannan ta ce, "Mutum biyu ne garkuwar ki Hidaya, wato Hamza da Khalil. Ni kai tsaye kawai ki ɗauke ni matsayin mahaifiyar da ta tsugunna ta haife ki." Sai Hidaya ta ƙara jin ƙaunar Umma sosai, ta matsa ta kwanta a kafaɗar ta, hawaye na sake ratsowa fatar idanuwanta. Umma ta sake rungume ta tana ci gaba da faɗa mata alkhairan da Khalil ya yi masa a rayuwa. Bata gushe ba har sai da zuciyar Hidaya ta fara aminta da cewar za ta karɓi Khalil, amma a rashin Hamza. A haka ta samu barci ya kwashe ta a jikin Umma. Sai da baccin yayi nisa sannan Umman ta zame ta ta gyara mata kwanciyar, ta fice daga bedroom din zuwa falo. Bata jima da zama ba Hamza ya shigo ya nemi waje ya zauna. Umma ta dube shi tana tambayar sa Khalil, sai Hamza ya ce ya shiga toilet ne zai yi wanka, wai zafi yake ji. Umma ta gyaɗa kai, suka yi shiru na mintuna sannan Hamza ya muskuta ya dubi Umma ya ce, "Wai yarinyar nan ta ci abinci kuwa?" Umma ta dube shi kamar bata gane ba ta ce, "Wa fa?" Hidaya ya ambata a taƙaice. Umma ta girgiza kai ta ce bata ci ba, bacci ma take tana ɗaki. Ya ɗan yamutsa fuska yana shafa kai sannan ya dube ta ya ce, "A tashe ta ta ci Umma, na lura yanzu ba ta wani cin abinci sosai, kuma zama da yunwa ba shi da amfani. Kuma zama da yunwa ba shi da amfani." Umma ta gyara zama ta yi murmushi ta ce, "Ai ita ba yarinya ba ce Hamza, ta san yunwar cikinta, dole idan ta tashi za ta nemi abincin da kanta." Ya kawar da kai ya yi magana a hankali cikin jan numfashi. "To Umma, ba gara yarinya a kanta ba ma, kina ganin fa yanzu ta mai da kuka da damuwa sana'arta. Duk ta kwarzafa kanta ta hana wa kanta sukuni. Duk jirgi ɗaya ne ya kwaso ku ai. Da kai da ita ɗan Juma ne da ɗan Jummai," in ji Umma kenan tana kallon sa. Sai kawai ya yi shiru kansa a sunkuye, can kuma ya miƙe ya fice daga falon. Umma ta bi shi da kallo kawai, tana nan zaune ya sake shigowa. Ta daga kai ta kalle shi riƙe yake da plate ya zubo abinci a kicin. Da alamun Hidayan ya zubo wa tun da ɗaki ya nufa. Umma bata ce masa komai ba har ya shige. Cikin bacci Hidaya ta ji ana ambatar sunanta a hankali. Ta fara buɗe idanuwan tana dafa kanta da ke ciwo, tana daga kwancen ta bi Hamza da kallo da jajayen idanuwanta. Dare abincin yayi kan dressing mirror ya juyo ya dube ta. Tashi zaune, abin da ya ce kenan idanuwansa a kanta. Da ƙyar ta fara ƙoƙarin miƙewa, ya bi kwantaccen gashinta da kallo sanda ta jawo ɗan kwalinta ta ɗaura. Sannan ta kalle shi. Suka haɗa idanuwa, ya lumshe idanuwansa, ya yi magana fuska babu walwala. "Ki shiga toilet ki wanko bakinki da fuskar ki, ki zo ki ci abinci." Ta ɗan ta fuska tana shirin magana, yi hanzarin dakatar da ita da hannunsa sannan ya ce, "In dai ba amsar to ce za ta fito daga bakinki ba, bana son jin komai, tashi ke abin da na ce kawai." Tilas ta tashi tana ɓata rai ta shige tilas ɗin, wani haushi take ji. Ɗazu a gaban Khalil ai nunawa yayi bai damu da cin abincinta ba. Shi ne yanzu tana baccinta zai zo ya tada ta kuma sai wani ɗaure mata fuska yake. Haka ta kuskure bakinta ta wanke fuskarta sannan ta fito. Yana tsaye inda ta bar shi kansa a ƙasa, ta karaso ta zauna bakin gadon. Ya juya ya ɗauko abincin ya miƙa mata, karɓa tai tana kallon sa. Ya karya wuya yana kallon ta, ƙasa ƙasa ya ce, "Maza ki cinye shi, yawan wasa da cin abinci shi yasa har yanzu kika kasa yin kumari. Haka yake so in ɗauke ki in ba Khalil ɗin jiki duk ƙashi." Wannan magana ba ƙaramin ɓata mata rai ta yi ba, bata san lokacin da ta yi masa wani irin kallo ba. Ba tare da shawara da zuciyarta ba kawai ta ji bakinta na furta masa cewar, "To ai irin mu ake yayi, shi ma Uncle Khalil ɗin ba zai so in yi ƙiba ba domin kar na dinga cika masa hannu." A razane Hamza ya dubi Hidaya yana mamakin fitowar wannan kalamin daga bakinta. Bakinsa a sake, zuciya ta tunzuro shi, yana niyyar magana ya jiyo muryar Khalil a falon Umma. Kawai sai ya yi wa Hidaya wani kallo mai tarin ma'anoni ya kaɗa kai ya fice. Ta bi shi da kallo a ranta tana cewa ni ma na rama. Sai kuma ta ji hawaye ya zubo mata, musamman da ta fuskanci maganar ta ta ɓata ran yaya Hamzanta. Gefe ta yi da abincin ta faɗi kwance kan gadon tana sharar hawaye. Khalil dai da ƙyar ya iya juyawa Abuja a ranar da magariba. Saboda a yammacin sai da ya ɗauki Hamza da Hidaya suka fita a motarsa domin zaga gari. Da ƙyar ma Hamzan ya bi su dan dai Umma ta saka baki ne Hidaya ta nemo rakiyar Sumayya suka tafi tare su huɗu. A wannan fitar Khalil ya kashe wa Hidaya kuɗi sosai kamar ba gobe.
Har sai da Hamza ya dinga yi masa faɗa, amma ya ce shi a bar shi, ai matarsa ce. Komai yayi akan ta daidai ne, sai Hamza ya share shi, bai kuma bi ta kansa ba, ya shiga hidima da wayarsa. Shi kam Khalil kulawa da soyayya ya dinga nuna wa Hidaya. Kalamai na soyayya masu daɗi kuwa babu adadi a bakinsa. Har sai da Hidaya ta ƙara tabbatarwa lalle Khalil ɗan love ne na haƙiƙa. Ya iya soyayya ƙarshe. Ita kanta Sumayya sha'awarsa ta dinga yi, har tana jin ina ma ta samu saurayi irin Hamza ko Khalil. Da ta gama morewa a duniyarta. Ko da Khalil ya koma gida bai bar Hidaya ta huta ba, wayar safe daban, ta rana daban, ta dare daban. Tun Hidaya bata saba ba har ta fara sabawa ita ma. Takan mayar masa da amsa idan yana maganganunsa. Tuni soyayyar Khalil da Hidaya ta fantsama a dangin Khalil, babu wanda bai san da soyayyar ba. Hatta dadinsa kuma abin mamakin shine kwata-kwata daɗin bai nuna kyamar abin ba. Kasancewar ya fara canza ɗabi'arsa mara kyau ta ƙin talakawa. Sannan an sanar masa Hidayan ɗiyar Umman Hamza ce, ga yadda Khalil gaba ɗaya ya haukace akan san yarinyar. Ya san ko me zai yi da wuya Khalil ɗin ya haƙura da aurenta. Dalilin da yasa ya amince kenan, ba wai dan ya ji a zuciyarsa yana son abin ba. Cikin wata 2 maganar auren Khalil da Hidaya ta yi ƙarfin gaske, an kawo kuɗi da sa rana wata 2 masu zuwa. Umma dai sai siyan kaya take tana ijiyewa, tana so ta nuna wa Hidayan gata sosai. Ba ta son ta yi kukan rashin wani abu, shi yasa ta dage sosai. Yayin da Khalil ke cikin farin ciki yana jin baya shi a faɗin duniya. A lokacin ne kuma Hamza ke rama da ƙeƙashewa kamar kuɗin guzuri, sai dai ya san ya farwala wa Allah komai kuma ya haƙura da Hidaya. Amma bai san abin da yasa ya kasa cire ta a ransa ba. Kullum tunaninta da mafarkinta yake, idan suka kasance guri ɗaya kuma yakan rasa ya zai yi. Musamman yanzu da take ƙara nane masa duk wasu shirye-shiryen bikin shi ta ɗorawa. Wai shi ne zai yi komai, ya ce mata ta nemi Hansa'u da su Sumayya, su ne mata ƙawayenta da suka san komai, amma shi namiji ne bai sani ba. Sai ta yi murmushi ta ce masa, "Yaya Hamza, bani da ƙawar da tafi ka a duniya. Dole kai zaka zama babbar ƙawata a bikina." Ramar da Umma ta ga yana yi sai ta ɗaga hankalinta, ta zaunar da shi ta yi masa nasiha iya nasiha, da maganganu masu daɗi da haƙurƙurtar da zuciyarsa. Ya dinga share hawaye yana gyaɗa kai ya kasa magana, ita kanta Umma ranar sai da ta yi hawaye. Saboda mungun tausayin da Hamzan ya bata, tabbas Maryam Kabir Mashi ta yi gaskiya da ta ce so babbar cuta ce. Lokacin biki na matsowa a sanda Hidaya ke cikin fargabar rabuwa da Umma da Hamza, har ta kai ba ta iya barci saboda damuwa. Sai kuka cikin dare kafin me ta kuma ramewa sosai, ba ta son nuna damuwarta saboda kar Umma da Hamza su damu. Sannan ba ta son Khalil ya fuskanci damuwarta don kar ta saka shi cikin wani hali. Don tuni ta fara koya wa zuciyarta yadda za ta so Khalil, ganin shi ne zai zama mijinta babu yadda za ta yi. In dai nuna kulawa da tsantsar soyayya da nuna tausayawa ga mace na sa mace ta so namiji, to tabbas dole ta so Khalil saboda babu ta inda ya gaza. Sai dai ta san son Hamza a jininta yake, ba zai taɓa bata ba har ranar da numfashinta zai ban karkar jikinta. Sati 2 da yan kandi ɗin Hidaya aka kawo lefanta, wanda faɗar kayan da aka jibga ƙauyenci ne. Kuma duk kayan zaɓin Hamza ne, Khalil ne ya saka ya zaɓar mata komai saboda a cewar Khalil ɗin Hamzan ya fi shi sanin abin da ya dace da Hidayansa masoyiyarsa. A satin da za a fara biki kuwa gaba ɗaya Khalil ya tattaro ya dawo Kaduna saboda zirga-zirga ta mishi yawa. Gashi yana cuku-cukun fara aiki a babbar kotun Abuja bayan bikinsu. Hamza ma ɓangaren aikinsa na tafiya daidai, babu abin da ke damunsa kamar yadda 'yan mata suka saka shi a gaba da sunan soyayya. Har gidan rediyo kai masa ziyara suke, waya kuwa har rasa wadda zai ɗauka yake, gashi shi a ransa ba wata soyayya. Yana ganin yayi rashin ta tunda ya rasa Hidaya a faɗin duniyarsa. Ƙanwar Umma da ke Kano ce takanas ta dire a Kaduna da kayayyakin gyaran amare domin sana'ar ta ce. Nan da nan ta fara gyaran amarya Hidaya, wadda cikin kwana 3 da wuya ka shaida ta idan ka ganta. Tsabar kyawun da ta yi ga matsanancin kamshin da ya ratsa jikinta, ko yaya ta gifta sai wuri ya jima yana kamshi. Ango Khalil ya ruɗe matuƙa, burinsa kawai a shafa fatiha Hidaya ta zama mallakinsa. Da yake Hidayan ustazi ya ce babu wani shiri na rakashewa da ta yi, duk da kuwa Khalil ya so a yi biki da ke cirai ne.
Amma Hamza da Hidaya suka ƙi amincewa, tilas ya haƙura domin farin cikin mutanen nan guda biyu ya fiye masa komai. Babu dinner balle wani party, illa walima kayatacciya da aka shirya iya mata kawai, yayin da maza ma za su yi tasu daban. An yi abubuwa ƙadaran kada kamar yadda Hamza ya nunar a yi, babu fariya ko almubazaranci na kuɗi. Duk shagalin bikin kuma da ake yi, Daddy baya nan, ya tafi ƙasar China akan business ɗinsa. Shi kansa bai san dalilin da yasa baya ɗokin auren ɗansa da yake matuƙar so ba. Daddy bai jira a Kaduna ba sai ana saura kwana ɗaya ɗaurin auren Khalil da Hidaya da yake gaba ɗaya suka tattaro daga Abuja zuwa Kaduna domin a gama bikin a nan. Cikin tsohon gidan su Khalil ɗin da suka bari tuni aka ƙara gyara shi domin a gabatar da bikin, inda Hidaya da Khalil za su zauna a ɓangare guda da aka ware musu tsawon sati ɗaya. Daga nan su ɗunguma zuwa Abuja domin ci gaba da zama a can. A daren ranar da Daddy ya sauka Kaduna, yana zaune shi da Anti Kubura a bedroom ɗinsa suna magana akan ɗaurin auren da za a yi gobe. Sai Daddy ya ji karar wayarsa, nan da nan ya ɗauka yana murmushi ya magana. Alhaji Maude manyan gari, ina fatan ka iso Kaduna dai, domin fa da safe ƙarfe 10 ne za a ɗaura auren. Anti Kubura ta ɓata rai jin mijinta ya ambata sunan Alhaji Maude, haka kawai ba ta son alakar su duk da dai tare ta gansu. Alhaji Maude ba mutumin kirki ba ne kwata-kwata. Tana wannan tunanin ta jiyo muryar Alhaji Maude na ba wa Daddy amsa murya a tushe. Mudassir, me ya shiga kanka? Yaushe har kai lalacewar da zaka bari Khalil ya auri yarinyar da ba san asalinta ba? Yar tsintuwa, tsintacciyar mage wadda ba ta mage, mara asali, shegiya wadda ba ta da uwa da uba, mai kuma larurar sikila. Zumbur Daddy ya miƙe tsaye cikin tsananin faɗuwar gaba, a tsorace yana zara idanu ya ce, "Wace irin magana ce wannan, Alhaji Maude? Me maganganunka suke nufi? Kana nufin yarinyar da Khalil zai aura ce take da duk wannan tawayar? Kanwar abokinsa Hamza ce fa." Anti Kubura ma dafa kirjinta ta yi, jikinta na tsama da tsananin tsoro domin duk ta ji maganar da Alhaji Maude ya yi. Shi kam Alhaji Maude a fusace ya sake yin magana. Kwarai kuwa, domin na jiyo maganar ne daga majiya mai tushe, shi kansa Khalil ɗin ya san ba kanwar Hamza ba ce. Ya san ba ta da asali, tsintar ta suka yi har tana yi da su. Kai kana ina har hakan ke shirin faruwa baka yi bincike ba? Wani irin uba ne kai? Daddy duk ya ruɗe, a gegece yake gaba ɗaya, cikin wata irin murya yake cewa, "Ban sani ba Maude, wallahi ban sani ba, ni fa nan ko yarinyar ban sani ba, ban taɓa sha'awar ganin ta ba balle har na yi bincike a kanta. Tunda dai an ce min kanwar Hamza ce, ni gaba ɗaya daman ba son auren nake ba, kawai idan na ga Khalil ɗin ya makance akan son yarinyar ne, amma ai ba sara aurensa ba ce. Ni da nake son Khalil ya samo 'yar manya wadda ta dace da shi. Inna lillahi wa inna ilaihi raji'un. Yanzu menene abin yi, Alhaji Maude?"
Anti Kubura jikinta na mazari, duk ta jike da zufa tsabar tashin hankali. Ta ƙara zaro idanuwa a sanda ta ji muryar Alhaji Maude na faɗin. Abin yi zai wuce ka hana auren gaba ɗaya ne, domin muddin ka bari aka yi wannan aure to ina rantse maka da Allah sunanka zai ɓaci. Darajar ka za ta zube, ƙimar ka za ta faɗi ƙasa wanwar, za ka bar wa bayan ka abin faɗe. Ina shawartar ka ka gaggauta ɗaukar matakin dakatar da wannan aure kafin a ɗaura shi gobe. Idan ba haka ba za ka yi da na sani mara amfani, Mudassir. Alhaji Maude yana kaiwa nan ya kashe wayar, sai ya bar Daddy da waya a hannu baki a sake. Jikinsa na karkarwa tamkar mai jin sanyi. A hankali ya zame ya zauna bakin gado yana sakin goron numfashi. Hannunsa dafa da kansa ya ɗago ya duba Anti Kubura da ta yi mutuwar tsaye. Da ƙyar ya fisgo magana ya ce, "Kubura, kin ji wani bala'i kuma? Da mai Khalil yake ji da yake neman janyo min wannan tarago kuma haka? Da mutunci na da kuma ya rasa wadda zai aura sai shegiya 'yar tsuntuwa." Anti Kubura ta janyo salababban jikinta zuwa kusa da Daddyn ta zauna, da ƙyar ta saita kanta daga razanar da ta yi. Cikin ƙarfin hali ta fara magana. Daddyn Khalil, kar ka ruɗe kanka, wannan magana tana buƙatar bincike sosai. Ka daina yarda daga an faɗa maka magana ka ɗauka wani abin ƙarya ne ba gaske ba. Idan ma kuma gasken ne, ƙila akwai wani ɓoyayyen al'amari, domin na tabbatar Khalil yadda yake da hankali ba zai auri mace mai aibu ba. Sai dai idan ƙaddararsa ce haka, ka kwantar da hankalinka, zuwa safiya sai ka yi bincike kafin ɗaurin auren kaji. Daddy ya share zufar goshinsa, idanuwansa jajir tsabar ɓacin rai. Sannan ya ce da Anti Kubura, "Idan na binciken maganar Alhaji Maude ta zama gaskiya fa, ya za a yi kenan?" Anti Kubura ta yi shiru jiki a sanye, ta rasa abin cewa. Daddy ya rintsa idanu ya ci gaba da cewa, "Na tabbatar abin da ya fi dacewa shine na hana wannan aure, to amma ƙalubalen shine Khalil.
Ban ga ta inda zai iya haƙura da yarinyar nan ba Kubra, tunda har ya san aibanta amma ya gwammace ya aure ta a haka saboda tsananin son da yake mata. Na san Khalil zai gwammace ya rasa ransa a kanta. Ni kuma ina son rayuwar ɗana. Kubra, kin sani ina matuƙar son Khalil. Ta yaya kike ganin zan bullo wa wannan al'amarin? Anti Kubra ta sauke ajiyar zuciya ta kalli Dadi ta ce, "Ina ganin tunda lokaci ya ƙure ka haƙura a ɗaura auren kawai, bayan an ɗaura duk wani bincike sai ya biyo baya. Kafin nan mun yi tunanin hanyar da za a biyo wa lamarin. Amma yanzu idan aka ce wata magana mai kama da hana auren za ta bullo, to za a ɓata goma ɗaya bata gyara ba. Za mu iya shiga mungun hali Alhaji, domin za mu iya rasa Khalil don zuciyarsa ba lafiya ne da ita ba. Sannan a zo mata da wannan babban giɓin, abin akwai razanarwa gaskiya. Ka haƙura a ɗaura kawai, in ya so sai a san yadda za a ɓullo wa lamarin kafin mu wuce Abuja." Dadi ya yi baya ya faɗi akan gadon cikin matsanancin tashin hankali. Kansa na sarawa kamar ya tsinke. Ya rasa tudun dafawa, shin dakatar da auren zai yi ya hana amma kuma ya rasa ɗansa da ya fi so, ko kuma haƙura zai yi a ɗaura auren ɗansa da shegiya 'yar tsintuwa, sunansa da record ɗinsa ya ɓaci? Gaba ɗayan kan Dadi ya ƙulle, ya rasa mafita. Ji yake tamkar kansa zai tsage tsabagen tunani da tsananin tashin hankali.
Wata zuciyar na ayyana masa ya kira Khalil a daren ya bayyana masa komai domin a yi ta ta ƙare, yayin da wani ɓangaren ke gargaɗinsa akan haka domin dai komai zai iya caɓewa har a rasa hanyar gyarawa. Ɓangaren Khalil yana tare da abokansa waɗanda suka yi tattaki tun daga England domin halartar ɗaurin aurensa, amma Hamza baya tare da su, yana gida. Babu yadda Khalil bai yi da shi akan ya zo su kwana tare ba, amma ya ƙi yarda. Ya ce akwai uzurin da yake son gabatarwa a daren, wanda yana buƙatar killace kansa. Haka Khalil ya haƙura ba don ransa ya so ba. A daren misalin ƙarfe 1:30 na dare ya tsala, Hamza ne zaune a ɗakinsa, ya rasa abin da yake masa daɗi. Hannayensa dafe da kansa da ke barazanar tarwatsewa tsabar damuwa. Idanuwansa sun yi jajir sun koma ciki tsabar kukan da ya sha. Har a lokacin ma kuma hawayen ne ke sintiri a kyakkyawar fuskarsa. Ya kai hannu ya share hawayen a sanda wasu suka ƙara bullowa. Shi dai ya san ya haƙura da Hidaya, da zuciya ɗaya ya bar wa Khalil ita. To amma bai san menene yasa ta ƙi barin zuciyarsa ba. Sai yanzu ne ma yake jin wata matsananciyar ƙauna da soyayyarta. Bai san ya zai yi ba, zafin da yake ji a tsakiyar ƙirjinsa yana sawa ya ji tamkar ba zai kai safiyar gobe da rai a jikinsa ba. Hannuwa biyu ya ɗaga yana wa Allah kirari da roƙo a gare shi domin ya yaye masa damuwarsa. Hawaye na zuba a idanuwansa yake roƙon Ubangiji kan ya cire masa son Hidaya daga zuciyarsa. Ya san Allah yana jin sa kuma yana ganin sa, kuma shine ya ce kada a kirawo waninsa idan ba shi ba. Hamza ya yi addu'o'i da yawa a cikin daren, a ƙarshe ya fashe da kuka sosai yana faɗin: "Ya Ubangiji na makaɗaici, na fake zuwa gare ka cikin lamarinka. Na ɗaga tafukan hannayena na ƙasƙantar da kaina, ka yarda da ni ko zan rabauta. Ka yi min rahama da gafara ya Allah, ka cire min hassada da baƙin ciki a zuciyata. Allah ka bani ikon jure rashin ta da kewarta a duniyata. Allah kai ka halicci zuciyata da tsananin santa, sai kuma ka hana ni ita domin ka jarraba imani na. Na haƙura ya Allahu, na bar wa Khalil ita. Allah ka sa hakan ya zama mafi alkhairi a gare mu baki ɗaya." Yana kammalawa ya ji wani sanyin daɗi a ransa, wata irin natsuwa ta saukar masa. Take ya miƙe da ƙarfin gwiwa ya nufi wardrobe ɗinsa ya buɗe, idanuwansa suka sauka kan abin da yake son gani. Hannu ya miƙa ya ɗauko abin cikin ƙura masa idanuwa yana tuna lokacin da aka danƙa masa amanar abin. Envelope ce wadda mahaifiyar Hidaya ta danƙa masa ranar ta bashi amanar Hidaya. Kuma riƙe amanar bai taɓa jin sha'awar buɗewa domin ganin abin da ke ciki ba. Ya rantsa idanu yana tuna sanda momin Hidayan ke jaddada masa ya ijiye wa Hidayan envelope ɗin sannan ya bata a lokacin da ta girma ta mallaki hankalin kanta. To idan kuwa haka ne, babu wani lokaci da ya cancanta ya ba wa Hidaya wannan saƙon irin wannan lokacin da take shirin zama matar aure. A yanzu Hidaya take da cikakken hankali domin rayuwarta za ta sauya akasin ta baya. A hankali ya buɗe idanuwansa yana sakin numfashi ya sauke kallonsa kan envelope ɗin da ta sha ajiya tsawon shekaru. Ya girgiza kansa ya bar gaban wardrobe ɗin ba tare da ɓata lokaci ba, ya taka a hankali ya fice zuwa tsakar gidansu da yake tsit, baka jin motsin komai. Hasken da ya gauraya tsakar gidan shine ya bashi damar lura da Hidaya da ke zaune a dandaryar ƙasa.
Kanta matse a tsakanin cinyoyinta, duk da kanta a sunkuye yake, hakan bai sa ya kasa shaida ta ba. Ko cikin miliyoyin mata Hidaya ta shiga zai iya binkito ta, saboda tsabar sanin da ya yi mata. Ƙirjinsa ne ya yi matsananin bugawa. Ganin ta zaune a wajen cikin talatainan daren da kowa yake bacci. Gidan nasu cike yake da mutanen da suka zo kwanan biki, musamman dangin Umma na Kano. Cikin sanyin jiki yake tafiya har ya ƙarasa kusa da inda take zaune, tsugunawa ya yi dab da ita yana kallonta. Cikin dukan zuciya, cikin kyarmar murya ya ambaci sunanta a hankali tamkar mai yin raɗa. Hidaya.